Kuma ai duk da mutane suke batun ko Hafiz ya da ya sake majalisar tarayya, me ya manta a majalisar tarayya da zai koma? Na rantse da Allah, Hafiz idan yau ya dawo karamar hukumar Tarauni ce yana son ya wakilci mutanen Tarauni, wallahi mutanen Tarauni ne za su yi mai duka. Malam yau ko cin zaɓe malam ya koma gida ya kwanta ya bacci, na rantse da Allah a gode Allah irin abin da ya wa Tarauni a yanzu kafin ba shi da dama ba shi da komai, wallahi ko cin zaɓe ya koma gida ya kwanta, wallahi tallahi ya biya Tarauni, saboda ai abin da ya mata a yanzu idan ya zama dan majalisar tarayya mai rage.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikin.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
To matashin ɗan gwagwarmayar siyasa a jam'iyyar APC Abdullahi Muhammad Rinji, yau ga ka a filin nan bayan tsawon lokaci da ka ɗauka an ji ka shiru, wasu sun ce ma wai ritaya aka ma a gidajen iyayen siyasar taka duka, shi na Kano ta Arewa da kuma sauran jagororinka gaba ɗaya an daina yi da kai, yau kuma sai ga ka, me za ka faɗa al'umma?
Da farko na Madina, siyasa da an ɗan je kwana biyu an ɗan zauna an ɗan yi nazarruka da kuma iyayen gida gabaki ɗaya duk da muke gani waɗanda muka bi muke tunanin me ya kamata, ina ya kamata a dosa, wace hanya ya kamata a nufa. Don da farko abinda ma dai nake so na fara cewa mutanen jihar Kano, ita jihar Kano wata siyasa ake yi mai kyau, kuma wacce siyasa ce ta bambanta da kowace jihar. Ba zai yiwu a ce yanzu kamar ƙaramar hukumar Tarauni ta nan zan faru, tunda da akwai ɗan ƙalubale ɗaya zuwa biyu da ya faru. Hafiz Ibrahim Kawu ni da kuɗina nake tallata shi, da lokacina da time ɗina, amma Hafiz bai san mutuncin mu ba, Hafiz bai san mu su wane ne ba. Hafiz yarbanci kawai ya iya da inyamuranci. Hafiz kalmarsa guda biyu ce zuwa uku. Na rantse da Allah duk mutumin da ya zauna da Hafizu ba zai iya sake zama da Hafizu ba, saboda mutum ne wanda bai san daraja alƙawari ba, mutum ne wanda bai sanya ake yin alƙawari ba. Hafizu ni idan na aiki ƙarshe a gidan Hafizu sai ya zamanta da akwai waɗanda daga bayan na gama magana sai su koma sai su je su ce ai su suka sa. Kuma na Madina daga yau zan faɗa, na rantse da Allah duk abin da na yi a kashi uku kashi biyu rabi, na rantse da Allah ba point ɗin baki na ba ne. Point ɗin gaya min ake ga point ɗin da zaka je ka hau, ni kuma in je in ƙara da na baki na. Duk ragowar labarin magana ce Hafizu ne ya sa mu muka aikin. Hafizu ne
Cewa Hafizu ne sa, kamar ya Hafizu zai tura ka je ka taɓa kima ko mutuncin wani a siyasance?
Hafizu ne ya sa muka afka wa Malam Nasiru Bala Aminu Ja'oji, muka dake shi iya san ranmu.
A siyasance.
Babu sosai ku a siyasa, babu irin abin da ba mu yi malam ba. Amma malam da ke mai yafiya ne, muka dawo malam ya ce ya yafe, a zo a zauna a cigaba da tafiya. Aka zo aka zauna aka cigaba da tafiya, saboda Hafizu da shi da mutanensa ba ma san me ake nufi da siyasa ba. Sai suka je suka ɗauko wani tsohon bidiyo suke zuwa suke yaɗa shi, suke cewa wai Rinji ya sake tattare kayansa daga gidan malam ya dawo gidan Hafizu. To a wace rana ko a gaban wa na faɗi wannan zancen, ko wane ne ya bada wannan labarin? Wanda ya bada labarin shi karan kansa maƙaryaci ne.
Amma waɗannan zarge-zarge da kake cewar shi a baya Hafizun ne yasa ka je ka taɓa ƙimar wani a siyasance, ba ka gani wani zai zargin cewar kawai can ne aka daina yi da kai yasa za ka je wurin Ja'oji ka karɓi kayan aiki a can shi ma ka ware?
Na Madina, ina siyasa jiya da yau da gobe, kuma in dai Allah ya bamu rayuwa muna ci gaba da yin ta. Amma wallahi tallahi sanin Hafizu da muka yi da sanin maganganunsa da yacce Hafizu yake mu'amala, wallahi tallahi mun fi kowa sani, saboda mun zauna da shi kuma mun fahimci ya ake. Ƙarshe abin da zai baka kunya, abin takaici, abin ban mamaki, a ce sallah guda ta zo Malam Nasiru ya ɗauki shinkafa buhu 3,000 ya raba ta a jihar Kano. Amma mu abin da Hafiz ya ɗauka ya bamu, na rantse da Allah katan katan ɗin taliya aka ɗauka aka bada.
To taliyar ba ku gode ba, wasu ma duk ba auna musu aka yi ba?
Wasu aka ba su makaroni. Tana nan ni a yanzu ni ina ba magana tana nan a yanzu ma wallahi tallahi ban yi amfani da ita ba, tana nan idan suna son kayan su.
Ka raina taliya kenan kai?
Ai abin da Hafiz, ai abin da muka yi Hafizu, na rantse da Allah babu wanda ya mai. Nan Hafizu suka sa mana point a baki, muka je da akwai wata Rashida mai sa'a da Malam Nasiru, muka zauna muka tajibga su a siyasance. Sai da na shafe awa guda muna hira, muka yi musu fata-fata. Amma mutumin nan da ke kwata-kwata zaka ce ba wai dan siyasa bane. Kuma ai duk da mutane suke batun ko Hafiz ya da ya sake majalisar tarayya, me ya manta a majalisar tarayya da zai koma? Na rantse da Allah Hafizu idan yau ya dawo karamar hukumar Tarauni ce yana son ya wakilci mutanen Tarauni, wallahi mutanen Tarauni ne za su yi mai duka na siyasa. Duk wanda ya zo ya ce zai wakilci mutanen Tarauni, wallahi mutanen Tarauni masu hankali ne. Kuma idan
Kada fa a kwana tashi gidan Ja'ojin ma a ji ka fito ka ce nan ma babu abin da aka muku, za ka tattara ina ka ina ka tafi.
na Madina na Madina, na rantse da Allah, na rantse da Allah malam ya cika alƙawarruka wanda Hafiz bai iya cika ba.
A zamana da gidan malam, abinda malam ya mun, Hafizu bai taɓa min shi ba a rayuwata.
Dama a matsayin sa ne tunda ba mukamin siyasa ne da shi ba, wani alƙawari yayi?
Tunda muke zaune muke wannan. To wani ba mukamin siyasa ba ne da shi, ai ba shi da mukamin siyasa. Hafizu ya riƙe dan majalisar tarayya kuma ya riƙe shugaban kwamitin bankuna. Duk abin da aka samu a harkar banki, su ba suka sa aka yi wahalar cashless. Amma mutane sun kasa ma fahimtar a gwamnatin Buhari su wane ne suka azabtar da mutane. Wallahi babu wanda ya wuce irin su Hafizu. Su ne suka azabtar da mutane, su suka azabtar da Tarauni, suka janyo duk wani ɗan karamar hukumar Tarauni ya azabtu.
Yanzu Rinji, mutumin da ake masa take da dawo dawo a Tarauni, shi ka fito kai da ba mazaɓar ka ba kake cewa wai in ma ya dawo wani abu za a yi daban.
Wane ne zai dawo? Wane ne zai dawo? Allah ya ara mana rayuwa lokacin zaɓen a fito a ce za a yi din.
Shi Hafizu.
Wallahi na Madina, wallahi ko yau aka tisa zaɓe a ƙaramar hukumar Tarauni, wallahi Hafizu a primary election yanzu ka zo ka kawo mutum 50 ka ce za a yi primary, wallahi ba zai samu ƙuri'a 10 ba. Saboda ai mutane sun tarwatse sun bar shi, kowa tafiya yake.
Amma shi fa malam ɗin da kuke ta kumfar baki a kai sun ce wai packaging ne, ba girin girin ba te mai, kada a zo a ci zaɓen kuma a bashi ya tafi wani wurin daban.
Ai magana ce ta magana ce malam yau ko cin zaɓe malam ya koma gida ya kwanta ya bacci, na rantse da Allah a gode Allah irin abin da ya wa Tarauni a yanzu kafin ba shi da dama ba shi da komai, wallahi ko cin zaɓe ya koma gida ya kwanta, wallahi tallahi ya biya Tarauni. Saboda ai abin da ya mata a yanzu idan ya zama dan majalisar tarayya mai rage, ai duk wani abu da kake neman dan adam yayi, duk alƙawari malam ba za ka taɓa yin alƙawari da shi ba yau ku saba. Ba zai taɓa yiwuwa malam yau ni da shi mu zauna mu ce kaza kaza kaza, bayan an ji ba ya kira ne ce an fasa yin abin nan ba, wallahi ba zai ba. Amma Hafiz Sono yana irin wannan, yanzu na za ku kulla magana da shi, an jima kaɗan zai ce an fasa. To duk irin wannan tsarin za a tafi a ce za a yi siyasa?
Marinji, kada wasu fa su ce wannan ɗin ma malam ɗin ne ya turo ka ka zo ka faɗi waɗannan maganganu akan shi Malam Hafizu Kawu.
A'a, ai wannan saƙon Rinji ne, kuma Rinji ya aiko wannan saƙon ne saboda wasu da suka dawo. Ai shi Hafiz idan yana tunani zai sa yara su ɓata Rinji, ai Rinji ya wuce a ɓata shi. Duk wanda ko za a sa nan Hafiz ya sun tara yara sun fi yara 50, wasu a TikTok, wasu a Facebook, wasu a Instagram, haka suke ta zagi na, suke cin mutunci na kawai sabida na ce na ba tsarin ka. Dole ne sai an yi tsarin naka ko dole ake yi siyasa? Ai ba dole bace siyasa, rigar yanci.
To kun je kun karɓi kayan aikin mutum, kuma yanzu lokacin da za ku zo ku fitar da shi kunya yayi ka tafi, ba dole a zage ka ba.
In dai Hafiz ya taɓa tura min kuɗinsa, ya tura alert ko kuma ya sa a nuna mai an bani kaza, wallahi zan da ita. Na rantse da Allah na Madina, tun daga ran da na shiga gidan Hafizu zuwa yau da nake wannan maganar, har ran da na bar gidan Hafizu, na rantse da Allah ban mori naira 50,000 da Hafizu ba, ban mori naira 50,000 da Hafizu ba. Ni kuma na kashe wa Hafizu, na yi wannan proud din, na kashe wa Hafizu sama da naira 500,000, wallahi ban mori naira 50,000 ba.
Shi gidan malam ɗin me ka samu?
Malam ko babu komai, malam ya girmama ni, ya mutunta ni. Malam ne kadai zaka iya kiran shi a waya so ɗaya ya ɗauki wayarka. Malam ne zaka yi mai tas ya ji me kace, amma Hafiz zaka iya mai kira 1000 bai ɗauki wayarka ba, kuma ba zai taɓa gaya ma da ka san shi. An ce ma bambancin Bayarabe da Inyamuri da kuma Bahaushe bambanci biyu ne. Duk ran da ka samu hali na Bayarabe da kuma na Inyamuri da na Bahaushe, to zaka ga inda tazarar take. Shi Bayarabe idan zai ma alƙawari, zai taima magana ne abin yana cikin cikinsa, amma ba zai fito ya faɗa ma abin gaskiya ba. Shi kuma Inyamuri nuku-nuku ne da shi a zuciyarsa. To wallahi duk wannan halayya guda biyu babu wacce Hafizu bai tara ba. Ba shi da halayya ta Bahaushe ta straightforward, magana zan yi ba zan yi ba, zai aikatu ba zai aikatu ba, zai yiwu ba zai yiwu ba. Wallahi Hafiz ba zai taɓa faɗin wannan kalmar ba. Idan kaga Hafiz ya faɗi kalma guda ɗaya, wallahi tallahi ba dai Hafizin da na sani ba. Saboda Hafiz duk abin da zai yi abin da yake gani kawai yayi daidai da ra'ayinsa ne, da tsarinsa, da tunaninsa, da nazarinsa, wanda kawai ko da mutane za su halaka, kawai su halaka, shi bukatarsa ta biya. Wallahi mutanen Najeriya su daina kowa ƙoƙari, ko mutan Rauni su daina magana wai Hafiz ya dawo. Yana daga cikin wanda ya azabtar da dukkanin mutumin Najeriya a magana cashless, saboda su kadai suka samu kuɗi da akwai kuɗaɗen da aka ba su, wanda ana nan lokaci zai yi idan su suna ɓoyewa, su yaransa suna zuwa suna cewa malam ko kaza, suna tunani malam kaza. Mu lokaci zai da za mu fito za mu faɗi a lokacin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da akwai kuɗin da aka ba da a banki sanda Gudaji Kazaure yake zargin wasu 'yan majalisu an ba su kuɗi sun je sun sa mutane cikin wahalar cashless. Wallahi har da Hafizu, Hafizu ne kadai dan majalisar tarayya ko dan majalisar ko senate zai je gaban Hafiz ya ce yana neman naira miliyan 100 cash, ya samo ta a wata hanyar ya samo ta. Wallahi akwai ragowar maganganu. Duk wanda ya ci gaba lokaci zai Tarauni ba mahaukata ba ne, ba jahilai ba ne, Tarauni masu ilimi ne. Lokaci yayi ga wanda ya fito da su ya taimake su, Malam Nasir Bala Aminu Ja'oji. Ba za mu sake ɗauko wani wanda zai koma majalisa ko ya koma Abuja ya je ya zauna a gida ya tayin bacci ba.